A kwanakin baya ne gwamnatin tarayya ta sanar da ba da miliyan 5,000 da tirelolin kayan abinci a matsayin bashi ga jihohi a wani ɓangare na matakan rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da ya dami al'umma a ƙasar nan. Kasancewar gwamnatin jihar Zamfara ta soma karɓar wani ɓangare na waɗannan kuɗaɗe da kayan abinci, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da raba kashi na farko na wannan tallafi ga mabukata. Tallafin dai ya ƙunshi buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 ga kowanne daga cikin waɗanda aka zaƙulo don amfana da wannan tallafi daga yankunan ƙananan hukumi shidda na jihar nan.
To wallahi ina cike da farin ciki ƙwarai, saboda wanga shine lokacin da na fara samun wannan abu. Taimako na ƙwarai.
Alhamdulillah, mun gode ma abin da Dauda ya muna, alherin da ya saka muna. Ubangiji Allah shi biya shi da alheri. Da shi da muƙarrabai ne kuma Allah kare su ga mulkin su.
Allah ya ma mijina rasuwa, ya bani da marayu. Na gode, na gode, Allah shi albarka.
Ta Ubangiji Allah ya saka mu Dauda da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara hau da shi bisa ga maƙiyan shi.
Gwamna Dauda Lawal ya ce wannan soma taɓe ne daga cikin shirin da gwamnatin jiha ta yi na raba tallafin shinkafa, masara da takin zamani da ma sauran matallafan noma ga al'ummar jihar nan ƙarƙashin wannan tsari, inda kuma ya ba da tabbacin cewar nan gaba kaɗan tallafin zai isa sauran ƙananan hukumomi na wannan jiha.
Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara masu hali da su ma su fito su ba da gudunmuwarsu ga al'umma baki ɗaya. Kuma in za a yi, don Allah a cire siyasa a ciki, a yi fi sabilillahi, kamar yadda na umarci wannan kwamiti cewa su tabbatar da sun ba al'umma haƙƙinsu, ko sun yi siyasa ko ba su yi siyasa ba.
Allah ya taimake ka. Mataimakin gwamnan jiha kuma shugaban kwamitin rabon tallafin, Malam Mani Malam Mummuni, ya ba da tabbacin kwatanta gaskiya da adalci wajen sauke wannan nauyi.
Shinkafar da za a kawo dubbai-dubbai wadda ta zo yanzu ƙasa, shinkafa buhu 14,000 da wasu ɗan ɗaruka. Masara za a kawo ita ma dubbai-dubbai kamar 40,000 da wani abu.
A lokacin taron dai, Sheikh Umar Hassan ya yi gajeruwar nasiha kan falalar ciyarwa a cikin addinin Musulunci, musamman a wannan yanayi na mawuyacin hali da al'umma suke ciki. Wannan dai na alamta soma raba wannan tallafi a dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 da ke faɗin wannan jiha ta Zamfara, inda aka shata akalla magidanta 200,000 ne za su amfana da wannan tallafi a ƙarshen kashi na farko na wannan shiri. Jamilu Ibrahim, labaran NTA.